نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu muna daren Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah daga Maka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 12 ga watan Julai a yanda aka sa miladiya 2014. Wannan karatun da za mu yi insha Allah shine kaset na 336 na jeren wannan karatun littafi mai albarka na Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah ji kanshi da rahama, wanda babban malamin hadisi Malam Muhammad Awal Adam Albani asasa a wannan markazi na mai albarka. Da fatan shi ma Allah ji kanshi da matarsa da iyalansa da sauran musulmi gaba ɗaya. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi, shi azzama lafiya ga musulmi. Musulmi ba sa zama cin kwanciyar hankali matuƙar suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma domin su yi aiki da su, kuma su yi aiki da su ɗin. Allah ka azurta mu da fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Hajji a wannan littafi na mai albarka. Makon da ya gabata mun kwana a babban da ce babu siqayatul hajji, babban da zai mana bayani game da aikin shayar da alhazai. Wato wata sunna ce ta gabata tun tale-tale, tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kaka da kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa suna zuwa suna shayar da alhazai ruwan Zamzam, suna shayar da su tsimi lokacin da ba a san rijiyar Zamzam, lokacin da ta ɓace. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zai nemo ruwa ya haɗa tsimi da inabi da komai haɗa, yana ba alhazai kyauta, har lokacin da Abdulmuttallabi Allah sa ya gano inda rijiyar Zamzam take, ya haƙa, sai aka goya ana sha da alhazai tsimi, sannan kuma ana sha da su mene? Ruwan Zamzam. To wannan suna ta tabbata zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To mun kwana a hadisin da hadisin Ishaq, inda Malam Albani hadisi na biyu a babun kenan da ke cewa حدثنا إسحاق حدثنا خالد عن خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جاء إلى السقاية فاستسقى، فقال العباس: يا فضل، اذهب إلى أمك فأت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشراب من عندها. فقال: اسقني. قال: يا رسول الله، إنهم يجعلون أيديهم فيه. قال: اسقني. فشرب منه حتى أتى زمزم وهم يسقون ويعملون فيها، فقال: اعملوا فإنكم على عمل صالح. ثم قال: لولا أن تغلبوا لنزلت حتى أضع الحبل على هذه، يعني عاتقه، وأشار إلى عاتقه. Wannan hadisi mun karanta shi a wancan mako din, muna shan hadisi lokaci ya ƙure mana. Hadisin an samar ga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tabbas manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ja'a ila siqayati, ya zo wajen masu shayar da alhazai, fastasqa, sai annabi ne mun shi ma a shayar da shi. Faqala al-Abbas, shugaban masu shayar da alhazai din shine Abbas ibn Abdul Muttalibi, sai ya ce: ya Fadlu, ya kai Fadlu. Shi Fadlu din dan Abbas din ne.
Ina fatan fahimta, shi Fadlu yaya ne a wajen Abdullahi dan Abbas, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Lubabatu bintul Harith. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai ce to ya kai Fadlu, idhhab ila ummika fa'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sharabi min indaha. Tafi wajen mahaifiyarka ka kawo manzon Allah wani abin sha daga wajenta, wato ka kawo mata special kenan, ka kawo manzon Allah special kenan. Ba wai wannan da mutane suka tsuntsun bulanu ba, je ka kawo mashi tsimi ne, wane ne wane ka kawo mashi. Fa qala, sai manzon Allah ce isqini, kai Abbas baffan shi kenan, shaye da ni ruwa. Qala, sai ce ya Rasulullahi, manzon Allah, innahum yaj'aluna aydiyahum fihi, suna sanya hannunsu na zo wajen abin nan. Fa qala, sai manzon Allah ce iskini, ni na ce maka shayar da ni. Fa shariba minhu, sai manzon Allah ya sha daga cikin wannan abin shayarwa din. Thumma ata Zamzama, bayan ya gama sha sai taka tinkis, ma'ana akwai ɗan tazara kenan ko da ba ta da yawa daga inda suke magana da Abbas zuwa inda rijiyar Zamzam take kenan. Sai je wajen rijiyar Zamzam, wahum yasquna, ya tadda su suna shayar da alhazai, wa ya'maluna fiha, suna aikin jawo ruwa daga rijiyar Zamzam din. Faqala, sai manzon Allah ya ce i'malu fa innakum ala amalin salihin, ku ci gaba da aiki domin kuna kan aiki na gari ne, irin aikin da Allah ke so. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce laula an tuglabu, ba dan ka a fi ƙarfinku ba, kar a rinjaye ku, lanazaltu, ni ma manzon Allah da na sako da kan abun hawa na, hatta adu alhabla ala hadhihi, har ni ma an sanya igiya a wannan wajen. Ya'ani atiqahu, yana nufin kafaɗarsa kenan. Wa ashara ila atiqi, manzo Allah mai ruwa ya ishara zuwa kafaɗar shi cewa shi ma da ya sa igiya ya ringa jawo ruwan yana ba alhazai. Ina fatan fahimci wannan hadisin. Alaƙar wannan hadisi ƙara take da babin da mala ya buɗa, babu siqatul haji. An yi cewa ga wasu can manzon Allah ya jatar da su mene suna aikin shayarwa, har kuma yayi ƙoƙarin mene shi ma yayi aikin shayarwa din, amma dai wani abu ne hana shi ya zauna ya aikin dan ka a fi ƙarfin su, mutane su yi wawa su har a tunkuɗe su, ko kuma kamar ɗaya daga fasar da malamai suka bayar, kada watan wataran masu mulki su ga wannan babban aiki ne, wataran kawai wani sarki ya ƙwace aikin ma daga hannunsa gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Wasu ka ce to wannan ma'ana ita ce annabi ke gudu cewa kar ta zo ta faru nan gaba, kuma dukkan shi zai iya ɗauka insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. A makon da ya gabata muka ce wannan hadisi yana karantar da mu ababai masu dama. Na farko, hadisi yana karantar da mu tawadu'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimta. A matsayin manzon Allah ba ka iya kwatanta shi da wani mahaluki a bayan ƙasa, amma gugar da talakawa suke sha ita ce a bashe sha. Har ma aka nuna mai ya fanci fa shi na daban ne, ko ku gane ba, ka fanci kai na daban ne fa Rasulullah, bari a je gida a kawo maka naka. Yace a ba ni cikin nasa na talakawa. Jama'a kun ji da ake mulki irin na musulunci kenan, ba gidan talakawa dindin ko gidanku da wuta ba. Yara asibitin talakawa daban, na masu mulki daban. Shi sa dole suke kashe kansu, su kashe mutane, su kashe kansu saboda mulki, dan daɗi ake sha a nasu mulkin. Ina fatan fahimci wannan abun. A cikakkiyar wayar wannan hadisi wanda Imam Faki ya fitar da ita, sai Abbas ya ce ya Rasulullahi, to wannan siƙaya ɗin da aka ba mu da ka ƙara mana da hijaba. Ma'ana hijaba aikin sanya wa Ka'aba wannan riga da ake sa mata duk shekara shekara. To manzo Allah ka ƙara mana da wannan mana. Sai manzo Allah ya ce a na ba ku abin da ku za a tatsa, ba abin da ku tatsi mutane ba ne. Ina ganin haka ya fi muku. Ma'ana in aka baka hijaba kai za kula da asusun Ka'aba kenan. Ina fatan fahimta. Da haka za ka yi salari, za ka albashi, za a wayar da a ciki kenan. Manzo Allah ce to ku takaita da abin da ku za a tatsa ku yi aiki din. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka ba sa so a karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa ƙaunar karatu. Duk wanda zai karantar da mutane ga yanda al'amari yake hakika, to ya zama abin faɗansu ko da bai kira sunansu ba.
Zaka dan ce malam wani bai wa'azi ba, yana zafi, yana faɗa, yana zage-zage, a wadan ya faɗi gaskiya ne. Abin da ake so yanzu malamai, cin hancin da ake ba su shine a sa masa karatu a gidajen rediyo. Su kuma da ke tuɓo share ne malaman, kawai don wai a sa karatu a gidan rediyo shikenan sai mutum ka san mar gaskiya ne, ɓarawo ne, da su ake danna haƙoƙin mutane, ake danna mutane a ƙasa. Shikenan sai ka yarda da shi a sa karatun ka a rediyo, shikenan kai ma an ji ka a rediyo. Da haka gobe in ya zo zai ɓanna fa, ba ka da dama ka hana. Amma mulki irin na musulunci, mai mulki jama'a wahala yake, ba wani daɗi a cikin mulki na musulunci. Shi sai na Umar da zai rasu aka ce dan me ba za ka sa ɗanka ba? Ya ce dan me ko zan sa shi? In daɗi ne wanda na ɗiba ya ishe mu da shi, in wahala ce mu huta. Amma muna masu mulkin za su bari mai muga suna yi kuka sharaf sharaf, kaga mutum zai bar kujera wai yana zubar da hawa yana kuka. Ka rasa kukan me yake, duk dukan shi aka yi ne koko menene? Mun ga wani ce sata ta kare ko? A nan mun ga a wannan set ɗin wani gwamna ya bar mulki yana kuka sharaf sharaf, shugaban ƙasa ya bar mulki yana kuka sharaf sharaf. Na menene? Ina fatan fahimta. Saboda sane tatsan ne ta gudu ta koma gidan wani, ba za a shiga da tatsa ba. To malamai abin mamaki su ne wa Allah ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna kitaba wai ma kuntum tadarsuna. Malamai su ne ake sa tsammani. Ku rabu da sauran categories na mutane a duniya yanzu, a Najeriya da muke cikin yanzu. In kana magana sarki ne wai shi ya fito ya kare ku, kama dai na wannan tunani. In kana magana mai martaba ko yallaɓaiwa ne ko dai, malamai su ne suka rage kawai suke da murya faɗa. Dan gaba da wancan sun lalata matsayinsu a wajen mutane, ba ma a kallon su. Malamai ne suke da sauran ƙimar su faɗa wa mutane su ji, su ma sakamakon Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Malamai ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya, ku daina an san kuɗaɗe wajen mutane. Ku rabu da su da kujerar umara su ta zuwa, su ta zuwa aikin hajji, amma ku gaya masu in Allah ya baka umara, in ka mutu ka je umara ba laifi kai ba, in ka mutu ba sa karatun ka gidan ba, ba kai laifi ba, in baka da halin yi. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Amma wannan wakaci wakata shi yasa kaga ake tawawa su. Kun ji shi manzon Allah cikin irin nau'in abin da talakawa suke so suke ci, shi ma irin shi yake ci. Da haka kaga kamata ya gidan gwamna, gidan ciyaman, gidan wane, shi ma a ringa samun irin ci matalakawa a gidan. Dan ba noma yi ba, kuɗin mutane ne ke ɗiba yana ci kawai. Allah sa mu dace, Allah shirye da mu, ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan wannan hadisi na karantar da mu cewa babu laifi dan abin da bai taka kara kara ba dan ka ce wane yi min. Kamar da manzon Allah ce da Abbas, ba ni ruwa in sha. Ina fatan kun san a musulunci an hana ka ringa cewa ka ringa roƙon mutane yi min kaza, yi min kaza. Amma da irin wannan, wani dan miƙo min wannan abu kaza, dan ba wannan hadisi na cewa babu laifi irin wannan abu insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimta. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu ƙarfafa juna. Idan ka ga suna aiki na gari, to ƙarfafa su ake, ba discourage ɗinsu ake ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Kamar refresher da aka buɗe a nan gari, kamata a ce in sun gayyaci mutane taruka, a ga wanda aka gaita sun zo. Amma an mamaki sai su gayya wata ɗaya kafin su program, su ɗauki takarda su kai, su buga waya, su menene, sai ga sun zo taro gaba ɗaya ba wani goyon baya da ake ba su. In banda don Allah suke da tun sun bar aikin. Ina fatan fahimci wannan abu. To ai kamata a ga duk an taya su wannan aiki din. Haka lokacin a nan Tudun Wada, nan Markazu Salafiya, tun ma ba irin wannan wajen, kawai ana zaune ne ga yanan wani dan waje ne tsoko ko haka, tun ma ana Kudus. Wasu sai suna gumma da samarin da ke wannan ƙoƙari din. Samari ne suka taru, ba mai mata a lokacin, suna kantar da islamiyu, suna kantar da samari, suna kantar da qira'at, suna kantar da kaza da kaza.
Amma mutanen anguwannin sai suka kuma sana cewa da Allah rabu da su, duk yara ne, ba aure ne, shi yasa ku bari in suka aure za su bari. Wannan magana ta ƙarfa ce ko ta raunatawa? Ina fatan fahimci wani abu. So a musulunci daga ɗan wanka ya ɗauko wani abu na gari, ƙara ingiza shi kake, ciccida shi kake, ba koma za kana jin haushi ba, kana ƙoƙarin taɗiye shi. Ina fatan fahimta. Kun ga sai na a lokacin da manzo Allah ce la'u'dina rayata gadan rajulan yuhibbullah wa yuhibbuhullah yaftahu Allahu ala yadayhi, zan ba da tuta gobe ga mutumin da Allah yake so, shi ma yana son Allah, Allah zai bashi nasara in ya ji yaƙi. Sabai kowa yana so a bashi tutar, amma washe gari sai annabi ya ce, har su Umar lokacin suna kai suwaye suwaye duka ana, annabi ya ce ina Aliyu? Aka ce yana bai da lafiya, idan shi na ciwo. Annabi ya ce ku je ku kira shi. Kakka ga sabai rugugu sun tafi suna kiran shi, ba wanda ya ce oh manzon Allah dan dan uwan shi ne, to shikenan bari mu jira. A ga wasu suna nawa a guje suka tafi suna tattalo Sayyidina Aliyu. Ina fatan fahimta, babu ƙiyayya a cikin wannan. Haka hadisin Ka'ab, lokacin da bishara ta zo Allah ya shi tubar shi, haka suka tafi a guje, wannan yana ƙwarin wa zai fara kai mai bishara. To jama'a, haka ake rayuwar addinin musulunci, tallafawa juna ake. Wana makarantar islamiyya yana karantarwa, kaga cewa talauci zai kori shi daina karatun ya koma waje, sai ka ce zo mana, me matsalaka? Kana da matsala kai? Sai ka ce to na yanka ma albashin 15,000 ko 20,000 duk wata, ka zo ka ansa. Ba asara kai ba fa. Ina fata kun mutu wani abu. Ba asara kai ba, ka bashi 20,000 ko 15,000 da wata, tunda kai kana ƙarfin ya kai kuma ba kai abin da yake yi ba. Amma da kwana biyu an ga malam bai zo ba, ji an bashi ajiyar kuɗin islamiyya ya haɗiye, shi kenan sai in malaman banza, kaga irin ta kenan, ƙaulin bala amalin. Sai a rusa ilimin, a rusa abin gaba ɗaya. Mun rasa yadda kai sai ka sai wani irin mutane muke zama a cikin su, wanda ba a san aikin alheri ba a taya shi. Wannan ustazai da ake gani a cikin gari da Allah ba zari albarka ce a garinmu. Muna da albarka ne. In ka je wajen wuraren ba irin waɗannan ustazan da kuke kallo fa. Ko fita ku gani, shi sa Allah ce siru fil ardi, ku wawo a bayan ƙasa, ka je ka bar Kaduna sai ka danna wani waje ka gani, ko Kano nan ka je ga ina ustazai suke. Ko kun samu ga sanan sun buɗe islamiyya dare, sun buɗe ta safe, sun buɗe ta rana, suna hadda, suna wane ne, duk suna muku aiki, amma ba wani supporting da ake. Malam sai ya tashi neman aure ma ce to ai malamin islamiyya ne. Eh, ce malamin islamiyya ne. Shi ma da an kira shi me kake, sai ka yana ɗari ɗari, Allahu akbar ustazu. To kai ustazu ka turo, eh to menene sana'arka? Ba zai ƙarfi ya ce a ni ne hidin masan islamiyya kaza ba. Ina bai da ƙarfin gwiwa da zai faɗa haka, saboda irin mutanen ba masu kimanta wannan abun ba ne. Ina ba ta fahimci wannan abun. Sai dai ce to wallahi muna nan dai, na dai gama diploma, abin da ya fara gabatarwa kenan, na dai gama diploma, amma insha Allah muna koyon aiki. To me kake yanzu? A wata islamiyya ce. To ita ba ita ce asali ba. Ina ba ta fahimta. A nan garin wannan markazi din akwai samarin da ke sun tashi suna hadda Qur'ani, matasa yara a lokacin, don mu yara za mu ci a lokacin suke ko, amma yanzu sun zama mutane. Da suka tashi suka fara girma, wannan ya haɗa hadda, wannan ya haɗa, wannan ya haɗa, wannan ya kusa, da suka tashi ga university gaba ɗaya sai suka janye kansu da aikin ustazanci gaba ɗaya. Yanzu wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza. Da haka duk wanda ya tashi yana kaza kaza ɗan islamiyya, wato kafin shiga university ne, yana fara shiga university ba mai sha'ai karanta Islamic studies ko Arabic studies, ba mai sha'ai wannan karatun. Ba ko mai sha'awar ya je medicine a ringa gan shi da ustazancin nan, a gan shi da aswakin nan da Qur'an nan na aljihu, duk ba mai sha'awa kuma a gan shi haka. Shi ma yana ƙoƙarin ya canza ne, shi ma duniya ta san da shi ake yi. Me yasa? Duk rashin supporting ne na mutane kawai. Kun gane magana ke nufi? Ba ƙarfafawa ne. Da ka zama ustazi shikenan ka zama wulakantacce a wajen mutane. Amma abin da nake so in ce da ku ustazai, bushra lakum, ku ne hannun daman Allah madaukakin sarki. Makaranta Qur'ani su ne na kusa da Allah madaukakin sarki. Da haka kawai ne sa ku ji rauni ku fasa ƙoƙarin da kuke yi.
Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Kun ga manzon Allah sai ya ƙarfafa wa'annan mutane cewa ku ci gaba da yi, fa innakum ala amalin salihin, kuna kan aiki na gani, kakku yi nawa, kakku sayin jiki, ku dage ku ci gaba da yi. Da haka kai ma abin da ka san kai na alkhairi, kakka ce za ka yi sakwa-sakwa, ballantana ka daina. Allah sa mu dace. Wannan shine dan abin da na so an karanto mana daga cikin fa'idojin da ke cin wannan hadisi. Allah sa mu dace. Malai ce babu ma ja'a fi Zamzam, babun da zai mana bayani game da abaiban da suka zo na hadisi game da rijiyar Zamzam ko kuma ruwan Zamzam. An fahimta ko? Malai ce qala Abdanu akhbarana Abdullahi akhbarana Yunusu an Zuhri qala Anas bin Malik kana Abu Dharr radiyallahu anhu يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: فرج سقفي وأنا بمكة، فنزل جبريل عليه الصلاة والسلام ففرج صدري، ثم غسله بماء زمزم، ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا فأفرغه في صدري، ثم أطبقه، ثم أخذ بيدي فأرج إلى السماء الدنيا. قال جبريل لخازن السماء الدنيا: افتح. قال: من هذا؟ قال: جبريل. Wannan hadisi an samar ga sabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Dharr al-Ghifari, yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ina ba da hadisi cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce: furija saqafi, an buɗe rufin ɗakina, wa ana bi Makka, a lokacin na garin Makka. Fa nazala Jibrilu alaihi salatu wassalam, sai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sako, faffaraja sadari, sai ya buɗe ƙirjina, sun magasalahu bi ma'i Zamzama, sai manzon Allah wanke ƙirjin nawa da ruwan Zamzam. Sun mene ce? Subhanallah. Sai Jibril ya wanke ƙirjin nawa da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi dastin min zahabin, sai manzo Allah, sai Jibril ya zo da wata tasa ta zinari. Tasa das ita ce tasa. Ina jin Bahaushe kawai dan ƙoƙari kawai canza ta zama Hausa shi, ko ba haka ba? An san tasa ko? Dan kwantena haka, ina ba dan abin nan. Yawwa, mumtali anil hikimata wa imanan, mumtali hikimatan wa imanan, wanda ke cike da hikima da imani. Fa afragahu fi sadari, sai mala'ika Jibril ya zuba wannan hikima da imani a cikin kirjina. Thumma adbaqahu, sannan sai rufe ƙirjin. Thumma akhadha bi yadi, sannan sai manzon Allah ya kama hannuna, ai sai mala'ika Jibril ya kama hannuna. Fa araja ila sama'i dunya, sai mala'ika Jibril hau da ni zuwa saman duniya. Qala Jibril, da aka je saman duniya sai mala'ika Jibril ya ce li khazini sama'i duniya, ga mai gadin saman duniya ɗin nan, iftah. Mala'ika ya ce buɗe. Qala, sai mala'ikan ke gadin sai ya ce manza, waye wannan ke cewa a buɗe? Qala Jibrilu. Sai mala'ika ya ce Jibrilu ne. Ina fatan fahimta. To wannan shine ɗan yankin hadisin da Bukhari ya kawo mana game da hadisin Isra'i da Mi'raji. Ina fatan fahimci wannan abun. Bukhari ya kawo mana hadisi ne don ya karanta ya tabbatar mana da cewa wato marwan Zamzam yana da wata falala ta musamman. An fahimci wannan abun. Shine kasancewar manzon Allah, Allah ya gayyace shi zuwa wajen shi. Asali hadisin Isra'i da Mi'raji, Isra'i shine tafiyar da aka yi da manzon Allah da dare daga Makka zuwa ina? Baitul Maqdis. Manzon Allah ya wannan tafiya ne akan wata dabba da ake ce da suna Buraka. Ita ta ɗar alfadari, ba ta kai doki ba. Malamai suka ce ana ce da ta Buraka ne saboda wato iyaka inda ta hango kawai nan take sa jefa abin nan. Wasu suka ce kuma saboda kaman walƙiya haka take tafiya. Ina ba ta fahimta wani abu. Manzon Allah ya hauta aka tafi Baitul Maqdisi. Annabi ya tara mala'iku, Allah ya tara annabawa. Annabi bayan ya ɗaura wannan dabba tashi inda dukkan annaba ke ɗaurewa sun je Baitul Maqdisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Allah ya ce mashi fas'al man arsalna Min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna. Tambayi annabawa ga sunan da muka aiko, shin tun da muke mun taɓa yadda a bauta wannan da ba Allah ba? Ina fatan fahimci wannan abin. To daga wannan wajen ne sai aka yi mi'raji. Me mi'raji? Kalma ce ism la'ala ne a larabci. Mi'raj wato abun hawa. Sai manzo Allah aka kawo mai abun hawa wanda a lokacin ya tattaka ya haura yayi sama. Ina fatan fahimta. To wannan hadisi dogo ne. Ina fatan fahimta abu wanda daga nan ne aka anso sallah da sauran duk abin da aka yi a wannan wajen. Amma Imam Bukhari a nan wajen ya kawo mana dan ya mana mene darajar ruwan Zamzam. Da manzon Allah zai tsinci kanshi a wani yanayi na daban, shine zai je wajen da ɗan adam bai taɓa zuwa ba, zai je wajen da wani mala'ika ma bai taɓa zuwa ba, zai tsinci kanshi a wani yanayi. To yana buƙatar special training. Kun fahimci wani abu? Ko haka ake muku 'yan sandan ku ko SS ko wani abu ya faru wani sabo, sai a ce to aje a ba da wani training saboda tunkaran wannan sabon yanayi. Kun fahimci wani abu ai? Me yawa ma daga cikin addinin musulunci suka tsinci wannan lamarin. Kun gane ai? Shine sai manzo Allah ya ce to shine aka aiko mala'ika Jibril baicin tsaga ƙirjin da aka yi masa yana jinjiri, yana yaro kai, yana kiwo. To wannan karan ma da girman shi yana annabinsa a shekara ta 12 bayan kafin hijira. Kuna fahimta? Ko kuma shekara ta 10 ko kuma shekara ta 8, alakhtilafi malamai dai sun saɓani akai, amma galiba abu da aka karkata cewa an yi mi'raji ne shekara 1 kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimci wannan abun. To kafin ya tafi, don haka ana buƙatar a ƙara kintsa shi da shirya ta da zai ɗaukan yanayin tafiya sama ɗin, da yanayin yadda zai iya dakewa idan ya je wajen Allah Maɗaukakin sarki ɗin. Shi sa Allah kuma ya yabe shi cewa ma zagal basaru wa ma ɗaga. Da ya je wajen Allah ɗin bai ruɗe ɗin ba, idan shi bai kalli inda bai na yi kamata ba, bai yi ɗagawa ba. Ka san ko kamar yadda Malam Albani ke cewa ko fadar shugaban ƙasa aka ka sai ka ruɗe yanzu. Kai ba fadar shugaban ƙasa ba, nan GRA da za a shiga wani kai wani gidan sai ka ringa sata kallo, kana ɗan kallon wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. Ballantana fadar Allah Maɗaukakin sarki, sai da aka kai inda mala'ika ya ce mu ga inda aka tsaye da mu, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa yana da inda aka ce ga inda aka tsaye da mu, kai ka ci gaba. Ya ce aka tafi sai da ya ji sautin alƙalma suna rubutun ƙaddara, wane zai mutu, wane zai arziki, duk suna ƙiƙiƙiƙiƙir suna rubutu. Ya je ga wata koriyar da doma, haka dai aka tafi. Dan adam bai je wannan wajen ba in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu wannan fallar bata shi manzon Allah ba sai an mai kage. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. To a nan wajen yana cewa ruwan Zamzam yana da wata wato wata mene fa'ida ta musamman. An fahimta? Ta yadda har aka wanke zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, ba a kawo wani ruwa na daban nan da aka yi wanke zuciyar manzon Allah da shi ba saboda fa'ida shi din. Allah samu dace. Sannan abin da zaka ci, ana karatun aikin haji, menene yasa Imam Bukhari ya kawo magana kuma ruwan Zamzam? Me alaƙa shi da kitabul haji kenan? Ibn Hajar yake cewa wato alaƙar wannan babi da ruwan Zamzam ɗin nan da ruwan Zamzam shine Bukhari yana ganin cewa shan ruwan Zamzam yana ga cikin nusuk min manasikil hajji, yana ga cikin ibada daga cikin ibadun aikin hajji. Ko kun gane alaƙar wannan babi da wannan hadisi a nan wajen? Kun fahimta? Domin za mu kanta a nan gaba, a bayan mun karanta lokacin da manzon Allah ya gama ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, ya je ya mene, ya raka'atai ɗawafi ko baya gama sai ya je mene, ya je sha ruwan Zamzam. Kun fahimci wannan abun? Sannan ya tafi waje kaza. Sannan a bayan mun karanta ya je ya samu su Abbas ya suna cewa a sha da su ruwan Zamzam. Don haka Imam Bukhari ganin mustahabbi ne bayan ka gama ɗawafi, dan nan ma ka ga ya gama bayani kan ɗawafi ne. Ko kun lura? Sai kawo hadisin mustahabbi ne bayan ka gama ɗawafi ka je ka sha ruwan Zamzam ka kwarara a kanka. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan shine abin da Malam Nasiruddin Albani ta kansa da ɗalibinsa Ali Hassan Ali Abdulhamid a cikin littafinsa Al-Idah wa Tahqiq.
Ina fatan fahimta wannan abu. Da haka musabi ne kai alhaji, in ka gama rakatar dawafi ka je ka sha ruwan Zamzam ka kwarara a kanka. Allah sa mu dace. Malam ce haddathana Muhammadu huwa ibn Salamin akhbarana al-Fazari an Asim an Shabi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma haddathahu qala saqaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama min Zamzama fashariba wa huwa qa'imun. Qala Asim فحلف عكرمة ما كان يومئذ إلا على بعير. Wannan hadisi an samar ga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce saƙaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na shayar da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, min Zamzama, daga ruwan Zamzam. Fashariba, manzon Allah sha ruwan, wa huwa qa'imun, alhalin yana tsaye. Qala Asim, wannan Asim al-Ahwal kenan, sai ya ce fa halafa Ikrama, sai Ikrama ɗalibin Ibn Abbas sai ya rantse da Allah cewa ma kana yawma idin illa ala ba'ir, manzan Allah a wannan ranar ba a gan shi a komai ba sai akan raƙuminsa. Yaushe ya sauko sharuwa a tsaye? Kun fahimci wannan abin? To abin da ke faruwa a wannan hadisi shine Ikrama da yake ba da wannan fatawa cewa yana istinkarin a ce manzan Allah ya sha ruwa tsaye ne saboda umumin hadisin manzan Allah ya da hana shan ruwa tsaye. Kun fahimci wannan abin? Sai abin ya ɗore mai kai, kuma musamman a wannan ranar yana ganin cewa ai ga manzan Allah a raƙumiyar ga aikin hajjin shi. Da haka Ikirwa ke rintsuwa cewa wallahi manzan Allah dai aikin hajjin shi a tsaye a kan raƙumin shi. Da haka yana inkarin a ce manzan Allah mene ya sha ruwa tsaye. Amma ya tabbata gashi daga Sabi'a ba sai ke cewa ni ne na ba manzan Allah ruwan ya sha a tsaye. Shine malamai suka ce ai shi kanshi Ikrama ɗin kuma ya ruwaito hadisi cewa manzan Allah bayan ya gama ɗawafi ya sauka ƙasa ya yarka ta yi ɗawafi. Ina fatan fahimta. Kaga ɗan wannan tazarar akwai manzan Allah sha ruwan a wannan lokaci ɗin. Ina fatan fahimci wani abun. Don haka babu shakka manzan Allah ɗin ya sha ruwa a tsaye. Ikrama wannan rantsuwa da yake ba za ta tunkuɗa wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai duk da haka wannan baya no kuma cewa halassin mutum ga shan ruwa tsaye. Babu shakka da sun tabbatar da hani daga manzon Allah cewa kada mutane sun ga shan ruwa a tsaye. Amma menene wannan yasa, me yasa manzon Allah ya sha ruwa a tsaye? Shine aka ce manzon Allah ya sha saboda cincirin dan waje, ba zai hai samu zarafin tsugunuwa ko zama ya sha tsaye a tsugunan ba. Ina fatan fahimta. Don haka wannan waƙi'a ce haliya, ba ta da umumi a cikinta. Allah samu dace. Malam ce babu dawafil qarini, babin da zai mana bayani game da dawafin mai aikin hajji qirani. Babin dawafin mai aikin hajji qirani. Amma a nan abin da Imam Bukhari ke faɗa maka ba wai dawafi a Ka'aba ba, ma'ana Safa da Marwa ke so maka magana. Domin da alƙarin da almufrid da almutamatti duk dawafinsu iri ɗaya ne in dai dawafi a Ka'aba ne. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Amma me ake magana tsakanin Safa da Marwa? Shin mai aikin hajji kirani Safa da Marwa so nawa zai yi? Dan abin da ya zo kwakwalwarka shine cewa to tun da ya haɗa umara da aikin haji, kai ma a tunaninka abin da ya kamata shine zai dawafi, zai Safa da Marwa so biyu kenan. Zai Safa da Marwa na farko na umara, zai Safa da Marwa na biyu na aikin haji. Ko ba haka ya kamata ya zama ba? Haka ne mana ko? Tun da ya haɗa umara da aikin haji, da kamata a ce ya Safa da Marwa na aikin umararsa, ya Safa da Marwa na aikin hajjinsa. Kamar yadda mai tamattu'i yake yi, mai tamattu'i zai Safa da Marwa na umararsa, sannan in ya aikin haji kuma zai mene? Zai Safa da Marwa. An fahimci wani abun? Amma mai ifradi an san kai tsaye dama Safa da Marwa kwara ɗaya ne kawai ke kansa. Kun fahimci wani abun? To nan Safa da Marwa da yake cewa babu dawafil qarini, shi mai hukuncin dawafin mai kirani bi zai yi ko kwara ɗaya zai yi? To wasu malaman an samu saɓani wajen malaman cewa wasu na gan cewa dawafi Safa da Marwa zai guda biyu ne, amma ingantaccen magana kamar da za mu ji ga sahabi Abdullah da Umar cewa sa'ayi kwara ɗaya kawai ke kan shi mai Safa da Marwa insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malaci haddasana Abdullah bin Yusuf أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال: من كان معه هدي فليهل بالحج والعمرة ثم لا يحل حتى يحل منهما. فقدمت مكة وأنا حائض، فلما قضينا حجنا أرسلني مع عبد الرحمن إلى التنعيم فاعتمرت، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: هذه مكان عمرتك. فطاف الذين أهلوا بالعمرة ثم حلوا، ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى. وأما الذين جمعوا بين الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا. Wannan hadisi an samo daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi hajjatil wada, a hajjin bankwana. Fa halalna bi umratin, mu dai matan manzon Allah tun farko dawa mun yi harama ne da umara. Thumma qala, ana nan tafa sai manzon Allah ke cewa: man kana ma'ahu hadin, duk wanda yake da hadaya a tare da shi, faluhilla bil hajji wal umra, ya harama sa da aikin haji da umara, ya kirani kenan. Thumma la yahillu, sannan ba zai shiga cikin tahalili ba, ba zai raware daga aikin umararsa ba, hatta ya hilla minhuma, har sai ya warware tare da su gaba ɗaya a rana ɗaya. Kun gano na magana ai? Mun karanta irin maimaita, ina maimaita mani da yawa saboda mene? Kasancewa aikin haji ibada ce wadda ba a saba yin ta ba, sai an ga yau nanatawa dan abin ya zauna a ƙwaƙwalwarmu. Ina fatan fahimci wannan abin. Ma'ana idan kai aikin haji ka ɗauko kirani, sai manzo Allah ce in ka zo da hadaya ka ɗauki kirani, idan ka taho, in ka zo kai umarka ba za ka rawar ba sai ka je an gama aikin haji, ranar sallah kenan, ranar 10 ga wata, ka zo kai dawaful ifada, sannan ka shiga tahalili akbar. Ina fatan fahimci wannan abu. Shine annabi yake cewa summa la yahillu hatta yahilla minhuma, sannan ba zai kishin tahalili ba sai ya samu tahalili daga gare su aikin hajjin da umar gaba ɗaya. Wannan kenan. Faqadimtu Makka wa ana haidun. Nana Aisha tace sai na iso garin Makka alhali ina haida. Falamma qadaina hajjana, lokacin da muka gama aikin hajjin mu, arsalani ma Abdurrahman ila Tan'im, manzon Allah sai aika ni da ni da yayana Abdurrahman zuwa unguwa ta Tan'im. Fa'atamartu, na ɗauko harama umara daga can. Faƙala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabata gaishe da ni: hadhihi makana umratiki, wannan shine matsayin umaraki, madadin umaraki. Na fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Fatafa alladhina ahallu bil umra, sai waɗanda suka ɗauko harama da umara da tun daga can suka yi ɗawafi. Thumma hallu, sannan sai suka raware. Ina fatan fahimta. Suka samu tahalil, masu tamattu'i kenan. Kuna gane hadisin ko? Yace thumma dafu dawafan akhar, sannan sai suka yi dawafi na daban. Wani dawafin take magana a nan wajen? Eh, Safa da Marwa. Ina fatan fahimta. Nan da ce summa dafu dawafan akhar ba'da an raja'u min Mina, sai suka sake wani dawafi na daban bayan sun dawo daga garin Mina ranar sallah kenan. An fahimta ai. Sai ta ce wa amman ladina jama'u bainal hajji wal umra, amma waɗanda suka haɗa aikin hajji da umara, fa innama dafu dawafan wahidan, cewa su dawafi ɗaya kawai suka yi. Wani dawafi ƙwara take magana nan wajen? Sa'ayi take magana. Ina fata kun fahimci wani abin. Don haka mai kirari abin da ke kansa, abin da kuma shine fatawa mafi ƙarfi mai dalili a bayanta, shine mai kirani aikin da ke kansa a game da Safa da Marwa ƙwara ɗaya kawai zai shi kenan. Amma mai tamattu'i kuma fa, Safa da Marwa guda biyu ne ake kansa. Ina fata an fahimci wani abin. Allah samu dace. Wannan kenan. Malai ce haddasana Yaqub bin Ibrahim, haddasana ibn Ulayya, an Ayyuba, an Nafin, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, dakhala ibnuhu Abdullahi ibn Abdullahi wa dhahruhu fi ad-dari.
فقال: إني لا آمن أن يكون العام بين الناس قتال فيصدوك عن البيت، فلو أقمت. فقال: قد خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فحال كفار قريش بينه وبين البيت، فإن حيل بيني وبينه أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ثم قال: أشهدكم أني قد أوجبت مع عمرتي حجا. قال: ثم قدم فطاف لهما طوافا واحدا. Wannan hadisi an samo daga Abdullahi dan Abdullahi dan Umar. Ya ce anna bin Umara da khala bunuhu Abdullahi, Abdullahi dan Umar ɗansa Abdullahi ya shiga wajensa, wa zaharuhu fid dari, bayansa yana jingina a cikin gidansa. Faƙala, sai yake cewa: inni la amunu an yakuna al'am bainan nasi qitalu. Ya kai babana, ban da amincin cewa ba za a sami yaƙi tsakanin mutane a garin Makka ba yau a bana. A bana ina gan za a yaƙi tsakanin mutane. Wato shekarar da 'yan khawarijawa suka cika garin Makka da fitintunin su kenan, kuma shekarar da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya je zai yaƙi Abdullahi dan Zubair. Ina fatan fahimta. Don haka shi ɗan nan na Abdullahi ɗan Umar sai ke ganin baban shi ya zauna gida, saboda lalle yanda situation ɗin ya ɗauko salo da alama za a buga, za a yaƙi tsakanin Abdullahi ɗan Zubairu da Hajjaju, ga khawarijawa sun cika garin Makka su ma. Ina fatan fahimta. Don haka sai ce, ya kai baban, ina ganin ka zauna, kada ka je yaƙin nan. Sai ya ce: inni la amunu an yakuna al'am bainan nasi qitalu fa yasudduka anil baiti, ina ganin za su hana ka shiga ɗakin Ka'aba. Falo aqamta, ina ma baba da ka zauna. Allah akbar, ku ji ladabi fa yadda ake magana da iyaye. Sai ce: falo aqamta, baba ina ganin babu aminci, kakka je aikin haji ana ka shiga, ina ma da ka zauna a gida, kakka je aikin hajjin bana saboda wancan dalili din. Ina fatan fahimta. Qala, sai ce: qad kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ai haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita aikin hajji, ya fita aikin umara kenan. Fa hala kufaru Quraishin bainahu wa bainal baiti, sai kafiran Qurayshawa suka sha makance tsakanin manzon Allah da ɗakin Allah. Fa in hila baini wa bainahu, ni ma Abdullah dan Umar idan an shiga tsakanina da ɗakin Ka'aba, af'alu kama fa'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma sai irin abin da manzon Allah yi. Kaji Imam Ahlus Sunna kenan, Abdullah dan Umar kenan. Sai ya ce ai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, akwai kyakkyawan koyi gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Sun maƙala, sannan Abdullah ɗan Umar ke cewa: ushidukum, kai ina ma kafa ku shaida, anni qad awjabtu ma umrati hajjan, umarar da ni aniya yanzu na wajabta wa kaina haɗa ta da aikin hajji. Ina fatan fahimta. Ma'ana na kafa shaida. Sai ce fa qala ya ce qad ko ma'ana na sa kaina aikin haji, da umara zai yi. Kun fahimta? Sai ce to na lazumta wa kaina mene, da tamattu'i kai zai yi, zai umara sani wannan abin. Sai ce to ya ma canza style din aikin hajjin, yanzu daga wani umaran ma na shigar da aikin hajji a kanta. Ina fatan fahimta. Thumma yake cewa thumma qadima, sai Abdullahi Umar ya iso garin Makka, faɗa falahu ma dawafan wahida, sai musu dawafi kwara ɗaya, ita umarar da aikin hajjin gaba ɗaya. Amma dawafin ka manta ana maganan sa'i tsakanin Safa da Marwa. Ina fatan fahimci wani abun. Allah sa mu dace. Karatu ya karatu, amma kuma ana nuna min cewa lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya nuna mana, ya ba mu ikon gyara kuma ya yafe mana. Muna fatan Allah haɗa mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata. Allah ka amintar da mu wannan wata da muke ciki ya Allah. Allah ka ji kan Malam Muhammad Awal Adam Albani da matarsa Ummu Abbari da ɗansa Abdullahi, sannan da wani jarumi a cikin mu shi ma ya rasu bana nan, shine Aliyu Sakatare. Muna fatan Allah ka gafarta masa, ka yafe kurakuransa, Allah ka yi albarka a zuri'a shi gaba ɗaya, Allah ka ɗaukaka cikin addinin musulunci da duniya. Sannan akwai wani mutum da yake da wata matsala, ƴan uwa a sashin addu'a, wani mutumin kirki tsakanin da Allah, mai san addini ƙwarai da gaske. Akwai ɗan matsala, wani sharri aka faɗa mai akan dukiyar shi, kullum ana sa rai abu zai warware, abun ya ci tura har yanzu dai ana ganin yau gobe zai warware. To da amma Muna roƙon ku jama'a a ringa sa cikin addu'a, addu'o'in na dare ko an ka tukwan cewa wannan bawan Allah, ba sai mun faɗi sunan shi ba, halin da yake ciki, matsalar da ke ciki, Allah kware mu cikin sauƙi. Allah ɗora shi akan waɗanda suke nema su zalunce su. Allah ya yi mana wannan duk fitintunu Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa dhaharuhu fi dari فقال إني لا آمن أن يكون العام بين الناس قتال فيصدوك عن البيت، فلو أقمت. فقال قد خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فحال كفار قريش بينه وبين البيت، فإن حيل بيني وبينه أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ثم قال أشهدكم أني قد أوجبت مع عمرتي حجا. قال ثم قدم فطاف لهما طوافا واحدا. Wannan hadisi an samo shi daga wato ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan fahimta. Abdullahi ɗan Umar, Allah ƙara masa da, yake cewa ko kwaɗina shi ke cewa da khala ibnu Abdullahi, Abdullahi ko da khala ibnuhu Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Umar ya shi wajensa, wa zaharuhu fiddari, wa zaharuhu fiddari. Aje me na fasara wajen nan? A to magana hakika ne, magana abin da ke shine azhar, ba magana bayan take magana baya wanda kasan jikin mutum dan adam ba, wa ana abin hawansa. Ina fahimta. Wa zaharuhu fiddari, abin hawansa a lokacin yana cikin gida ba amma fito da shi ba. Ina fatan fahimta. Faƙala, sai Abdullahi yake cewa inni la amunu an yakuna al'ama bainan nasi qitalun, ni fa ban amince cewa a wannan shekarar ba za a sami yaƙi ba tsakanin mutane. Fa yasudduka anil baiti, kagan aka yi haka za su kange ka daga isa ɗakin Ka'aba. Falau aqamta, ya baba, da ma kai zaman ka a gida baka je aikin hajji ba. Faƙala, sai shi uban Abdullahi ɗan Umar kenan sai ya ce qad kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, shi ma ya tafi aikin umara. Fa hala kufaru Quraishin bainahu wa bainal baiti, kafiran Qurayshawa suka sha makance shi tsakaninsa da ɗakin Ka'aba, bai isa ba. To ni ban isa ba, ba kai na aka fara ba kenan. Tun da yau ga shugaban tafiyar, shugaban zugar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, da ya je kafirai suka hana shi karasawa. To kaga in haka ta faru ne akai, ashe ba kai na farau ba, ina da salaf kenan akai. Ina fatan fahimta. Abdullahi Umar yana da salaf, za ku jin da salafiyanci ke a nan wajen. Allah sa mu dace. Sai yake cewa fa in hila baini wa bainahu, ni ma idan aka sha makance tsakanina da ɗakin Ka'aba, af'alu kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Khalas, sai in irin abin da manzon Allah ya kawai. Ina fatan jama'a ana fahimta. Kun je da ake salafiyanci kenan, duk yanda ka tsinci kanka na rayuwa, na da'awa, na addini, to abin da ake so ka koma za ga irin faifan shi, hoton shi a cikin wanda suka gabace ka, ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin sahabbai ko tabi'ai, mutane nagari, sai ka samu ko wanda irin wani abu ya faru, ya suka ɗauki irin wannan matakin, situation ɗin da aka tsinci kai a ciki. Ina fata an fahimci wannan abun. Duk yanda ake jin tsanani, kafirai suka yi ƙarfi yanzu a duniya, ana gan suna ta cewa ana jin tsoron su. Shin a zamanin baya ba samu kafirai sun ƙarfi ba ne? Ina fatan fahimta. Me yake ba mutane tsoro da wannan kafaran, da wannan nukiyar da aka tara? Wannan duk abin tsoro ba ne. Abin takaici shine musulmi saki musulunci. Abin takaici shine musulmi su koma suna kwaikwayon arna. To kaji inda matsala take kenan. Amma wallahi tallahi, tarin kayan makaman arna da kwana makarun laili wannan hari, wannan bai kamata ya firgita da musulmai ba. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. Manzon Allah san da ya zo fara wa'azi, baka isa ka bayyana ka musulunta ba, shi ma dan shi manzon Allah ne.
Dan dangi ne a gari, ga matar shi hamshaƙin mai kuɗi tana bin masu kuɗin garin ma bashi. Waye sai magana? Amma duk da haka shi ma mai ringa faruwa, zai je Ka'aba zai sallafa. Abu Jahal ya taɓa ya makure shi fa, ya makure manzon Allah har nan ya shata manzon Allah. Sai da babban abokin shi sai na Abubakar ya zo yana bangaje su, yana cewa taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. Abubakar na bangaje sannan ya kwaci manzon Allah a hannu. Yana sallah an sa mai wannan, an mai wannan, an mar wulakanci. Shi kanshi Abubakar din wata bai tsira ba. Umar ma da musulunta duk ƙarfin shi sai aka wuni ana damba da shi. A kama manzon Allah yana gani ana kashe mai mutane. Ammar ibn Yasir, mahaifiyarsa Sumayya da mahaifinsa Yasir, yana kallo aka yanke, ana masa azaba suna ƙonewa, ana caccaka musu. Annabi zai zo wuce gashi yana kallon su fa. Ka duba da Allah siffanta manzon Allah da tausayi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Azizun alaihi ma anittun. Duk abin da mu ce kash to yana manzon Allah ciwo sallallahu alaihi wasallama, bai san koya mu sha wahala, amma sai wuce ga Sumayya na an kwantar da ita ana caccaka mata mashi, an sa ta rana tana kallon rana. Ga Yasir nan tsoho wajen ɗan shekara 80 ana azabtar da shi. Ga Du'afawo irin su Khabbab ibn Arati, isu ibn Bilal ibn Abi Rabah, ana ta masa azaba. Manzo Allah me iya? Ina fatan fahimta. Iyaka ce sabran ala Yasir, ya ku mutanen gida sai ku ci gaba da haƙuri, inna maw'idakumul janna. Haka Zunnaira da Hammama mahaifiyar Bilal ibn Abi Rabah, haka aka ta musu azaba. To yanzu dan kafare sun sami irin ƙarfin suna azabtar da mutane, to me zai sa ka cire ƙauna? Me zai sa kuma ka jin tsoron su? Abin da ke kanka a halin yanzu shine ka koma ka ga yaya manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya ci gaba shine ba su training aka ringa yi kawai, karantarwa kawai. Aya kaza ta sauka sai a ba su haddace, manzon Allah masu tafsiri sai koyi aiki da wannan aya din. Aka yi ta gina ruhinsu, aka yi ta gina ruhinsu, aka yi ta bayanin musulunci kuma ba a yi shiru ba. Wannan duk azabar da ake sabai da me ake da aka ce manzon Allah, wannan duk bai sa manzon Allah ya shiru daga wa'azinsa ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma yanzu da wasu malaman sun ja baki sun shiru ba sa iya magana, ko ba haka ba? Manyan ƙasa sun ja baki sun shiru ba sa iya cewa komai. Mene? Wai an firgita su, suna jin tsoron mutuwa, suna tsoron ka a kashe su, suna tsoron ka a ƙwace kujerarsu, ka a turo masu 'yan majalisa a ba su cin hancin kuɗaɗen miliyoyin kuɗi su cizge su. Kowa ya ja baki shiru yana tsoro. Abin da ake so shine ci gaba da bayani. Manzon Allah abin da ya ringa kenan a wannan halin da aka tsinci kai, karatu ya ringa yi. Kullum Allah sai saukar da aya kaza, manzon Allah shari, annabi faɗi kaza, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Haka nan aka yi ta karatun, aka yi ta karatun, har aka kai lokacin da kafaran suna ji suna gani suka bar garin Makka din. Jama'a na fatan fahimci wani abu. To duk wani yanayi da musulmi zai tsinci kansa, shi kanshi manzon Allah mai Allah ke ce mashi, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Kai ma duk wannan wulakancin da ake manzon Allah ba wani abu za a gaya ma sabo ba. Duk abin da ga ma irin shi aka gaya manzannin da suka zo kafin kai. Aka wasau bihi, Allah cewa ke wai wasiya kafaran ba suke na gaba, in kun zo ga irin kafircin, ga irin makirci, ga irin kaza da ku shida masu iri ɗaya ake ne, wasiya suke wa juna ne. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan sunna ta salafiyanci nan Abdullahi dan Abbas yana koya mana salafiyanci. Ya ake yi? Su yan bana bakwai ne su Abdullahi, suna ganin tun da yanzu ga matsalar za a fuskanta, kai baba zauna gida kaka ji a wannan abu. Sai ce a muna da salaf a kan wannan matsala din. Manzan Allah ba mana sunna ya za a yi in ka je, tun da shi ma ga yanda yi da ya je aka hana shiga ba faɗa ya ce a yi ba kaza da kaza. Manzan Allah shi kenan sai yanka habun haushi dawo. To ni ma yanzu in na je aka hana ni shi kenan sai in yanka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To shine sai Abdullahi ke cewa af'alu kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni ma Abdullahi zan yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ne. Sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan aya ta sauka akan yaƙin Ahzab. Ina fatan fahimta. Wato juriya da manzan Allah ya nuna wajen gwagwarmaya da wahala da ake sha hatta a fagen yaƙi, shine Allah ke cewa to nan ma sai kun koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. Sai yake cewa thumma qala, daga nan sai Abdullah dan Umar yake cewa ushidukum, ina kafa ku shaida, anni qad awjabtu ma umrati hajjan, na wajabta hajji tare da umarata da ne aniya da za mu cikakkiyar waya da yayi aniyin umara ne kawai. Ina fatan fahimta. To da aka kawo mai wannan zancen sai ce kai na haɗa ta da aikin hajji ma gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Kun ga wannan ishara kenan umarar da ma yayi aniyin ta ne a cikin watannin aikin hajji kenan, domin ba don haka ba kaga ba zai sa hajji a cikin ta ba kenan. Allah sa mu dace. Qala sai ce thumma qadima, sannan Abdullah da Umar ya iso garin Makka, fatafa lahuma dawafan wahida, sai Abdullah dan Umar ya masa dawafi kwara ɗaya da aikin hajjin nasa da umarar tasa. Ina fatan fahimci wani abun. Dama Bukhari yana so gwada mana cewa shi mai aikin hajji kirani aiki ɗaya dawafi ɗaya ne a kansa da sa'ayi guda ɗaya, kamar yadda mai aikin hajji ifradi dawafi ɗaya ne a kansa da sa'ayi guda ɗaya. Jama'a ko kun gane abu? Waye bai gane ba? Kan nuna mutunci yi bayani. Waye bai gane abin da ake magana akai ba? Idan mai aikin hajji je kirani, ka koro hadde ka, ina fata kun fahimci wannan abun. Idan ka je wannan dawaful qudumi ba tilas ba ne a kanka. Ina fatan fahimci wannan abun. Abin da ke kanka kai da ka to da aniyar kaɗin nan, da daga zuwanka za ka wuce garin Mina, kai zaman ka a can baka zo kai dawaful qudumi ba, aikin hajjin ka na nan. Idan ka je ranar Arafa aka dawo ranar sallah ka zo kai dawaful ifada, ka je kai sa'i tsakanin Safa da Marwa, shikenan ya wadatar da kai. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. To za ka ci a to ai umara da hajji na ce, to ai umara ana dawafi ana Safa da Marwa, hajji ma ana dawafi ana Safa, ya aka haɗe guda biyu? Haka sunnan manzon Allah ta karanta sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Haka nan mai ifradi shi ma dama ifradi kawai ɗauko, abin da ke kan shi, dawafin da ke kan shi na wajibi shine mene? Dawaful ifada, dawafin da ake ranar sallah. Sannan sai ina? Sai sai tsakanin Safa da Marwa. Kun fahimci wannan abun? Amma da mai aikin kirani da mai aikin ifradi zai zo sai ya wuce ya dawaful qudumi, ya wuce Safa da Marwa. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan ya zo ranar sallah ya dawafi kawai, ba dole sai ya je ya Safa da Marwa ba kuma. Yana fatan fahimci wannan abu. Shine abin da Malam Bukhari yake so karantar da mu cewa mai dawafi, mai aikin haji kirani, dawafi ɗaya, ma'ana Safa da Marwa kwara ɗaya kawai ya ishe shi. Ya Allah ya shi a cikin dawaful qudumi ne ko kuma sai a dawaful ifada ya shi, in dai ya wadatar da shi insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Malai ce haddathana Qutaybatun haddathana Laythu an Nafin an Ibn Umar radiyallahu anhuma arada al-hajj ama nazala al-Hajjaj بابن الزبير فقيل له إن الناس كائن بينهم قتال وإنا نخاف أن يصدوك، فقال لقد كان لكم رسول في رسول الله أسوة حسنة، إذن أصنعوا كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني أشهدكم أني قد أوجبت عمرة. ثم خرج حتى إذا كان بظاهر البيداء قال ما شأن الحج والعمرة إلا واحد، أشهدكم أني قد أوجبت حجا مع عمرتي، وأهدى هديا اشتراه بقديد ولم يزد على ذلك، فلم ينحر ولم يحل من شيء حرم منه ولم يحلق ولم يقصر حتى كان يوم النحر فنحر وحلق ورأى أن قد قضى Tawaf al-hajji wal umrati bi tawafil awwali. Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma kadhalika fa'ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi dai an sake kawo shi ne da ruwaya wadda ta foce cika, kamar da malamai suke mana bayan dama cewa duk da kaji Imam Bukhari ya maimaita hadisi, to bai maimaita hadisi keke da keke iri ɗaya. Dole sai ka samu ko ta fa'ida ko ta ilimin mustalahul hadis ko ta ilimin jarh wa ta'dil ko kuma ilimi na illoli na ilal, ina fatan fahimta, ko kuma saboda wata fa'ida da ke cikin wata ruwaya da sai ka samu akwai bambanci. Misali, kaga wata ruwaya malamin Bukhari shine Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, ina fatan fahimta. A nan kuma malamin shine Qutaybatu ibn Sa'id, malamin malamai kenan. Wannan malami Qutayba ibn Sa'id, Allah ya masa tsawon rai, ya kantar da kusan dukkan ashabu sunan da masani da waye, Allah haka ya mai tsawon rai. Malam Qutaybatu dan Sa'id kenan. A wannan ruwaya ta ce an Nafi'in, ba daga Abdullahi ibn Abdullahi Umar ba kuma. Sai ce annabi Umar radiyallahu anhuma, lalle Abdullahi da Umar, Allah ƙara masa yarda, arada alhajja, yayi nufin zuwa aikin hajji, ama nazala alhajjaju bibn Zubair, shekarar da Hajjaju ya sauka ya diramma Abdullahi dan Zubair. Faƙila lahu, sai aka ce da Abdullahi dan Umar, innan nasa ka'inun bainahum qitalu, lalle mutane fa ba makawa za a sami yaƙi a tsakaninsu. Ka'inun daga kane kunu kenan, ka'in isim fa'il na kana, ina fatan fahimta. Ka'inun bainahum qitalu, babu makawa za a sami yaƙi tsakanin mutane a bana. Wa inna nakhafu, kuma mu muna maka tsoron an yasudduka, kada su kange ka daga hana ka shiga ɗakin Ka'aba. Faqala Abdullah Umar, Allah ƙara masa da, sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ce idan asna'u kama sana'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai in aikata irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata. Yace inni ushidukum, kuma ni ina kafa ku shaida, ku ɗayana kenan da jama'a suka zo suna mai wasiya kenan, anni qad aujabtu umratan, lalle na wajabta wa kaina yin umaran nan. Thumma kharaja, sai Abdullahi ya fita, hatta idza kana bi zahiril baida, sai da ya kai tsakiyar filin da ake ce shi Baida. In ba ku manta ba, a baya mun bayani menene Baida. Baida sunan wuri ne a Zulhulaifa, gaba da Zulhulaifa. In ka zo Zalhu dan gaba kaɗan, to akwai fili wanda aka yi malƙabi da suna Baida, ina fatan fahimta. In ba ku manta ba, a daidai nan ma manzan Allah ya sake yin tahalilinsa. Kun fahimta ai? Yawwa, manzan Allah ne sake yin tahalilinsa. Sannan Baida a Larabci yana nufin wajen da yake fili faital wanda za a iya samun halaka a wajen. Kun fahimci wani abun? Amma a nan sunan wuni ne sananne ake magana. Amma Baida kalmar Larabci kawai duk wurin da yake faital, ba bishiya ba kaza, a ce da shi Baida. Allah samu dace. Ƙala sai ce ma sha'anul hajji wal umra, to me ma bambanci tsakanin aikin haji da umara? Illa wahidun, abu ɗaya ne kawai. Ushidukum, sai ce kai ina kafa ku shaida, anni qad aujabtu hajjan ma umrati, na wajabta wa kai na aikin haji tare da umara ta da na ɗauko daga can wajen. Yanzu Abdullahi dan Umar ya me kenan? Ya shigar da umara, ya shigar da aikin haji cikin umararsa. Da haka ya halasta kai haka ɗin kai ma, amma da sharɗin ka koro hadiya kenan ko? Sai ce wa ahada hadiyan, Abdullah dan Umar sai ya bada, ya koro hadayarsa, ishtarahu bi Qudayd, wadda ya siya a wuri da ake cewa Qudayd, ina fatan fahimta. Wuri ne ake ce da shi Qudayd, gab da garin Maka. A nan Abdullah dan Umar ya ga hadaya sai ya siya. Walam yazid ala zalika, Abdullah dan Umar bai ƙara komai akan haka ba. Falam yanhar, bai yanka abun yankansa ba. Walam yahilla, sannan bai koma cikin tahalili akbar ba, min shay'in, daga wani abu da yake haruma minhu, ya haramta a gare shi. Ma'ana tun da ya zo garin Makka ɗin da wannan harama tasa bai warware ba, ina fatan fahimta. Ya zauna cikin haramarsa. Walam ya halik, ya ce kuma bai aske kansa ba.
Wallam yuqassir, sannan bai yi saisaye ba, hatta kana yawmun nahari, har sai da ranar sallah ta zo. Kuma na fata kun fahimci hadisin. Sai kullu da kyau za ku gane wannan jumlar layin nan. Ina fatan fahimta. Jama'a, ku wani ku iya wannan abin da ake karanta, wata ran ƙarshen ta kai ne zaka zo ka karantar da mutane. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kun fahimci abin da yake cewa? Walam yazid ala zalika falam yanhar walam yahilla min shay'in haruma minhu walam yahlik walam yuqassir. Mai umara in ya je umara, mai ke kansa? Zai yanka hadesa ta umara, ko ba haka ba? Sannan zai aske kansa, ko ba haka ba? Sannan kuma ya halasta yanzu ya je kusanci ma iyalansa. To da Abdullahi ya zo aikin hajjin nan yana Maka, ba ɗayan cikin wa'annan da yi, wanda yana kenan ya ci gaba da zama a cikin aikinsa na kirani kenan. Ko kun gane abin da yake magana? Sai ya ce hatta kana yawmun nahar, har sai da ranar sallah ta zo, fa nahara, sai je yanka abun yankansa, wa halaka, ya aske kansa, wara'a an qarqada dawafal hajji. Abdullahi sai yana ganin cewa ya gama aikata ɗawafin aikin hajjinsa, wal umrati, da umararsa, bi ɗawafihil awwali, da ɗawafinsa da ya na farko. Ina fatan fahimta. Wani ɗafi yake magana nan? Shine sa'in da ya Safa da Marwa farkon zuwansa garin. An fahimta? Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa da yake cewa, kadhalika fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, hakan nan manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya aikata. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Jama'a, wannan shine abin da mu 'yan salafiya muke kira a kansa. Ina fatan fahimta. 'Yan salafiya, musamman ɗaliban Malam Muhammad Awal Adam Albani, shine dawo da akalan mutane zuwa ga ƙala Allahu ƙala rasuluhu, a koya mutane addini daga asalin tushen addinin, shine Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Wannan shine abin da magabata maga suna yi. Ba tsaya suke suna lissafa maka farlan alwala guda kaza, sunnonin alwala guda kaza ba. Abin da magabata suke, in abu ya tike, me suke cewa? Ga yanda manzan Allah yi. Shin ibadar su sai ta yi ko ba ta yi ba? Ina fatan fahimta. Tabi'ai in sun je sun tambayi sabai, ce masu ke yi, yaya manzan Allah yake kaza? Ina fatan fahimta. Ba wani cikin tabi'ai da ya ta kalidanci da wani cikin sabon manzan Allah ya ce ni ina mazhabar Abubakar Siddiq, muna nan duk fatawa Abubakar nan muka tsaya nan wajen, ba za mu kauce mata ba. Babu wani cikin tabi'ai da ce bari mu tsaya fatawa Umar ko fatawa Abu Huraira ko fatawar Aisha. Ba wanda ya cikin tabi'ai cewa suke ya manzan Allah, sai ce masu ga yadda manzan Allah. Da sabon musulunta da tsohon musulunta da na tsakiyar musulunta, duka gaya masa hadisan ake, sai su yi aiki da shi. Ta yaya za mu zo daga baya wani ya ce wai a'a, wai ba zai kai addini da Allah ya ce manzan Allah ya ce? Wani irin maguzanci ne wannan, jama'a? Bayan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce mana duk abin da manzan Allah zo mu bi, abin da ya hana mu mu bari. Ina fatan fahimta. Ba wata aya ko hadisi ko wani bayani na ijma'in malamai, kai ko magana ɗaya cikin magabata da ya lazumta mutane si ta kalida mazhaba, a ce wai mazhaba kaza za yi, wai mazhaban ma an ce za a bi, to ta wace za a bi? Cikin mazhaban ma za ka samu akwai bambance bambance da ita. Farlan sallan da mai Ahlari ya kawo da wanda mai kawo da kawo da mai Ishma iri ɗaya ne? To wane za a bi? A mazhaban Malikiya, ɗariƙa Ibn Qasim za a bi ko ta Majishun ko Ibn Wahab? Su malaman mazhaba masu ne suke cewa la yahillu li ahadin lam ya'rif dalil an ya'khudha bi kalami. Baya halarsa ga mutum wanda bai san ina na ciro hujjata bai aiki da fatawata. Tarbiyyar da waɗannan malaman mazhabobin suka bayar, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, shine sun koya wa mutane ansar dalili ne. Shi sa Imam Malik sanda ya rubuta Muwaɗɗa, sarkin zamanin ya ce da shi, to ka zo wannan duk a hana mutane fatawa sai da littafin ka. Ce wu rufa mun asiri ni awa.
Za ka ce mutane su ba abin da rubuta kawai, bayan ga sabon manzon Allah sun shiga ko'ina cikin duniya, mutane sun gano abin da ban gano ba. Fatawa nawa aka kawo Imam Malik? Wajen guda 70. Guda nawa ya amsa ya ce bai san sauran ba? Shikenan babu amsarsa a duniya kenan a musulunci? Wannan ganganci ne jama'a. Wai mutum ya fito babbar kujera da ake gani ce kujera mafi girma a cikin kujerun Ahlus Sunna na Najeriya, a ce wai ita ake kiran mutane dole sai sun taƙilanci da wata mazhaba. Shi mai kujerar da ya mutu aka gada, shi fa ya koya mana karatun Sahihul Bukhari, har yake cewa kullum zai buɗe karatun sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi, shi azzama lafiya ga musulmi. To kadi Abubakar Gumi yake yi yana faɗin abin da ba shi yake nufi ba ne? Ina fatan fahimta. Kullum Abubakar Gumi abin da ke cewa karatun hadisi da aiki da shi, ba fa cewa karatun hadisi ba, karatun hadisi da aiki da shi. Ina fatan fahimci wani abu. Don haka sai ka ga an lazumta ana bamban kwara dalilan Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su dace da mazhaba, a ce mazhaba ce ke da gaskiya. Ibn Taymiyya, kamar da Mawar ya roto da gare shi cewa dukkan mutumin da ya wajabta wa wasu mutane cewa wai sai sun bi mazhaba kaza, ya ce a nemi shi ya tuba, in bai tuba a kashe shi, dan ya shar'anta wani abu da Allah bai saukar da aya ba saukar da hadisi akai ba, ya zama mai shar'anta shari'a. Ina la Allah ya wajabta bin wani malami, ko Imam Malik ko Imam Shafi, cewa sai an bi shi? Abinda muke cewa in kai magana ka ɗaure ta da dalili ingantacce. Wannan shine manhajin salaf, abin da suna yi kenan. Abdullahi dan Umar sai ya ce zan je aikin hajji, ko ba kwa so ko yana to baba muna gudun kabbala, sai ce a saboda manzon Allah ma ga yanda yi. Sun ja da shi akan haka, shikenan khalas, dalili ya ishe su. Sai nake mun karanta nan sayyidina Abubakar da Umar suna ba da fatwa ifradi ne kawai, amma a take kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abu Musa al-Ash'ari, Sayyidina Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas suka ce sam ba yarda da wannan ba, dan ba shi ne abin da annabi ya karantar ba. To sai daga baya za a zo a ce to an bot magana wani kujin da ake bankwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne a cikin hadisi da Imam Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dauda, Ibn Majah suka rubuta shi ingantaccen hadisi daga Abu Huraira. Manzon Allah ya ce duk wanda ke azumi sai ya manta ya ci ya sha, annabi ya ce to ya cika azuminsa, Allah ne ga dama ya ce da shi sha da shi, ya cika azuminsa. Ina fatan fahimci wani abu. Sai aka ce a wai ai kuma a wai dole sai ya ramuwa. A wace aya ko wani hadisi ne ce wannan mutumi sai ya rama? A wannan hadisi ne Allah ce ko to akwai ramuwa a kanka? Dan malamai suka ce ta'khirul bayani an waqatil haja la yajuzu. Wannan ƙaratar usul fiqh, jinkirta bayani a lokacin da buƙata ake cikin bukatarta, aka ce baya halarsa cin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zai ba da fata cewa wanda ya ce sha da mantuwa ya cika azuminsa, Allah ne ce da shi, inda rama ko bai ce zai rama ba? To dukkan kat wannan ta ƙara. Imamu Hakim Abu Abdullahi cikin Al-Mustadrak Allah Sahihaini ya rawaito ƙari, annabi ke cewa la kafara, la qada'a wa la kafarata alaihi. Mutumin da ya ci da Ramadan da mantuwa, to annabi ya ce ba komai, babu karamuwa, babu kafara a kansa, babu kafara a kansa. Ku duba Irwa'ul Ghalil da Jami'u Sahih, a Jami'u Sahih, Jami'u Sagir, da wancan littafi na Samir, Bulugul Marami. Annabi ya ce babu ramuwa, babu kafara a kansa. To da wanda dalili yanzu wannan nassi ne jama'a? A ka'ida malamai suka ce lajtihada ma'an nassi, ba magana ijtihadi in ga nassi ya zo. Jama'a, mai nassi? Abin da ke la tamilu, ba ɗaukan ma'ana sama da guda ɗaya. Cewa la kafara wa la qada ko ta ma'ana daban kuma. Ina fatan fahimci wannan abin. To wannan nassi ne, ya zaka ka zo da wani ijtihadi? Ijtihadin naka ma ya zama zunubi, shi ma laifi ne ka kawo shi ma a wajen bayan annabi ya gama hukunci, ya yanke magana, ya yanke hukunci sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, ba wanda aka wajabta mana murfa ido mu bi shi kamar raƙumi da aka ala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma duk wanda ya magana Ana neman sa dalili. Don da ya fatawa ana neman sa da dalili. Ina ka gano kaza? Me yasa ka ce kaza? Shi yasa Allah ji kan Malam Albani, abin da ya koya mana kenan, duk ya magana sai ya daure da dalili, ya ce ku duba littafi kaza, sai kuma ya ce alhamdulillah, ba alfahari ba, Allah ya mallaka mana dukkan wa'an littafan. Haka yanda muke faɗa ɗin nan, in kai baka da shi, mu duk muna da wannan littafan, ka zo muna da shi, a za mu ɗauko mu nuna maka insha Allah ta'ala. Ta wana fatan fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. Don haka jama'a, abin da ke kan musulmi shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma wannan kuma jama'a ba yana nuna mana mun wulaƙanta Malam Imam Malik ba ne, baya nuna cewa an raina Imam Malik, baya nuna cewa an raina Imam Shafi, baya nuna cewa an raina maganganun malamai. A'a, ai mu 'yan salafiya muke girma maganan malami ma. Shine jikinmu na bari ne mu ga menene tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu je mu aikata. Ina fatan fahimta. Yanzu in an ce annabi ya ce kaza, to hadisi kar daga manzon Allah, ka ce ba za a aiki da shi ba, amma maganar wane shi za a aiki da shi. Idan maganar wanan nan ya zama kin aiki da ita ya zama laifi, to kin aiki da maganar manzon Allah ko mecece kenan? Jama'a, ko kun fahimta? In kin aiki da maganar Imam Malik kun ce kaza laifi ne, ai kaza da kaza, to shi kuma kin aiki da maganar manzon Allah fa? Ina fatan jama'a fahimci wannan abu. Don haka mutane san abin da suke faɗa, kan mutum ya sa kanshi wani mummunan haɗarin da zai sha mamaki ranar alƙiyama. Ku je ku duba Sahih Fiqh Sunna na Abu Malik Sayyid Sabiq, ba Sayyid Sabiq ba kai, Abu Malik, wani sahih fiqh, ba fiqh sunna ba, akwai Sahih Fiqh Sunna a mujalladinsa na farko, a muqaddimarsa, ku je ku ga inda ya buɗe babi cewa manzon Allah kwata kwata bai lizumta kowa bin wata mazhaba ba. Ina fatan fahimta. Allah ya sa mu dace. Don haka jama'a, abin da muke kira, abin da Mala Albani kafa mu, ko da ba za ce shi kafa ba, wanda ya buɗe filin shine Mala Abubakar Gumi, Allah ya da rahama. Shine addini al-ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahabatu laysa bitamwihin. A zo abu manzan Allah, a bi sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta yanda ake koyan addini sai ka ga yaya sahabbai suka koya. Gashi dai muna gani daga Abdullah da Umar. Ina fatan fahimta. Ba dama ka koyi addini ta wani salo daban ba salon da sahabbai suka koya ba. Kun ga irin wannan cewa, irin wannan maganin cewa wai wani ba zai iya fahimta hadisi ba sai ya kai matakin ijtihadi. Ku ji irin wannan mummunan jafa'i jama'a. Shi ko ijtihadin nan sharɗin da suka sa sai gama kaman ba zai yiwu ba. A ce wanda zai ijtihadi sai wanda ya san Qur'ani, ya san hadisai, ya kewaye da ilimin kaza, ya kaza, ya kaza, ga tutu. Shi yasa Usaimin ya ce wannan magana babu dalili akan ta a cikin littafin sai da Shehin Waraqat, ce babu dalili akan wannan sharɗa na ijtihadi din. Sabbai da tabi'ai sun ga an san hadisi ne da gwargwadon abin da Allah ba su. Ka fahimta, ya je ka aiki da shi kawai, shikenan. Mutum na zo wajen manzon Allah, hadisi ne ƙwaya ƙwaya ya koya, da wani ijtihadin yayi aiki, ya ci gaba da aiki da su. Ina fatan jama'an fahimci wannan abun. Cewa wai ba za a aiki da hadisi ba sai an taka matakin ijtihadi, wannan ita kanta maganar laifi ce. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah ya sa mu dace. Malai ce babu dawafi alal wudu ala wudu'in, babun da zai mana bayanin yin dawafi a daidai lokacin ma'amna akan alwala, ma'ana wanda zai dawafi ya zama yana da alwala. Wannan babi kamar Malam Imam Bukhari ya maimaita shi ne a baya, mun karanta kusan irin wannan babi a baya. Ina fatan fahimta. Magana yin alwala sanda za a dawafi, kuma yanzu muna daidai sa'ayi Safa da Marwa, kuma ya kawo wannan babu. Ina fatan fahimta. Ni dai da bincika sai na san me alaƙar da ya sa Imam Bukhari kawo wannan babin a daidai nan wajen. Kamar tun farko yadda Imam Ibn Hajar al-Asqalani ke faɗa cewa Bukhari ya biyo mana matakan aikin haji ne tun daga mataki na farko farko har zuwa ƙarshen sa. Ina fatan fahimci wannan abin. To yanzu an gama maganar harama, an gama maganar miƙati, an gama maganar waye, an gama, an je an maganar mene kuma da wafi, an wuce an zo daidan sa'awi, har an ma maganar shan ruwan Zamzam kenan, ko ba haka ba? To kuma ya dawo da wannan babin. A cikin sharhohi da na karanta ban ga wanda ya bayanin cewa ga alaƙar babin ba da wannan hadisi da malaka ko kuma da wannan waje da malaka. Sai ne tunanin ina ganin ya kawo shi ne watakila don bayan cewa shin shi ma sa'ayi Yanda ake buƙatar ka yi alwala a wajen ɗawafi, shi ma sai yana buƙatar wannan ɗawafi ɗin. Ina fatan yana buƙatar yin alwala. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. To sai kuma a gaba sai na ga ya sake maimaita wannan bayanin kuma hawa yau, bayani a game da tsarki ko alwala lokacin sa'ayi. To wallahu alamu, ban san dai hakikan bai sa Imam Bukhari kawo wannan hadisi a daidai nan wajen ba. Allah sa mu dace. Malam sai ke cewa ga za mu kanta: haddathana Amr bin Isa, haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amr bin al-Harith an Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal al-Qurashi annahu sa'ala Urwa bin Zubair faqala qad hajja an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, fa akhbaratni Aisha radiyallahu anha annahu awwal shay'in bada'a bi hina qadima أنه توضأ ثم طاف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم حج أبو بكر رضي الله عنهما فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم عمر رضي الله عنه مثل ذلك، ثم حج عثمان رضي الله عنه فرأيت أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم معاوية وعبد الله بن عمر، ثم حججت مع بن الزبير بن العوام فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلون ذلك ثم لم تكن عمرة، ثم آخر من رأيت فعل ذلك ابن عمر ثم لم ينقضها عمرة، وهذا ابن عمر عندهم أفلا يسألونه ولا أحد ممن مضى ما كانوا يبدأون بشيء حتى يضعوا أقدامهم من الطواف بالبيت ثم لا يحلون. وقد رأيت أمي وخالتي حين تقدمان لا تبتدئان بشيء أو بشيء أول من البيت تطوفان به ثم إنهما لا تحلان. Wannan hadisi an samo shi daga Abdurrahman ibn Nawfal al-Qurashi, yace annahu sa'ata ibn Zubair, ya tambayi Urwa dan Zubair, ina fatan fahimta. Faqala, sai yake cewa shi Urwa dan Zubair, in ba ku manta ba, Zubair ibn Awwam, Zubair ibn Awwam wato ya auri yar gidan Sayyidina Abubakar, Nana Asma'u, ina fatan fahimta. Don haka shi Urwa ɗin nan tambayi Urwa ɗan Zubair, ina fatan fahimta. Faƙala, sai yake cewa shi Urwa ɗan Zubair, in ba ku manta ba, Zubair ibn Awwam, Zubair ibn Awwam wato ya auri yar gidan Sayyidina Abubakar, Nana Asma'u, ina fatan fahimta. Don haka shi Urwa ɗin nan ɗa ne a wajen wace kenan? Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda. Kun mun wannan abun? Yawa, dan gabacin ƙarshe dole mu buƙaci wannan bayanin. To Urwa yake cewa, faƙala, yake cewa qad hajjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da minta Allah sabbata gare shi ya je aikin hajji. Fa akhbaratni Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda sai ta ba labari annahu awwalu shay'in bada'a bi hina qadima, farkon abin da manzon Allah ya fara da shi lokacin da ya so garin Makka, annahu tawadda'a, yayi alwala. Mahallin shahid kenan, cewa yayi alwala. Thumma dafa bil baiti, sannan sai manzon Allah ya dawafi a ɗakin Ka'aba. In ba manta ba, a baya dai tuni ne cewa mun bayan cewa dawafi, yin alwala a dawafi, dawafi a Ka'aba kenan, sharaɗi ne ko wajibi ne ko mustahabbi? Mun bayan cewa ba sharaɗi ba ne kamar da galiban mutane suka tafi akan haka ɗin. Ina fatan fahimci wani abun, cewa a'a, mustahabbi ne, an so lalle kam in za ka yi ɗawafi ka zama kana da alwala. Don haka da za ka yi alwala lokacin da kake ɗawafi sai alwala ka ta ware, kana dama ka ƙarasa ɗawafinka a haka ɗin. Da fatan fahimci wani abu. Musamman ma yanzu ake samun rintsi, ina ga dama ma fita ka je ka canza wata alwala tukuna. Allah samu dace. To ta ce manzan Allah na zuwa, abin da ya fara bayan ya yi alwala, ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Thumma lam takun umratan. Sannan wannan aiki da manzan Allah yi na ɗawafi da ya yi, ina fatan fahimci wani abin, a ruwayar Abdullahi ɗan Umar mun kanta a baya, sai manzan Allah bayan ɗawafin nan Ya je ya sauka, ya yi sallah raka'a biyu na rakatai dawafi ko ya je sha ruwan Zamzam, ya je Safa da Marwa kenan. To wannan aikin kaɗa shi ne sai ta ce summa lam takun umratan, wannan aiki da manzo Allah bai zama umara ba. Ina fatan fahimta. Thumma hajja Abubakar radiyallahu anhu, sannan sai Abubakar Allah ƙara masa da je aikin hajji. Fa kana awwala shay'in bada'a bihi at-tawafu bil baiti, ya zama farkon abin da manzo Allah fara shi shine, Abubakar ya fara shine dawafi a ɗakin Kaaba. Thumma lam takun umratan, wannan abin da bai sa ya zama umara ba. Thumma Umar radiyallahu anhu, sannan sai na Umar Allah ƙara masa yarda, mithlu zalika, ya irin haka. Thumma hajja Uthmanu, sannan sai Usman shi ma ya je aikin hajji, Allah ƙara masa yarda. Fara'aitu awwala shay'in bada'a bihi ne tawafu bil baiti, sai na ga farko abin da ya fara shi shine shi ma ya dawafi a ɗakin Kaaba. Thumma lam takun umratan, wannan abu da bai zama umara ba. Thumma Muawiyatu, sannan sai Muawiya dan Abdullahi, sai Muawiya wa Abdullahi bin Umara da Abdullahi dan Umar. Thumma hajjatu ma'a bin Zubair ko bin Awam, sannan naji aikin haji da dan gidan Zubair dan Awam. Fa kana awwala shay'in bada'a bihi na tawafi bil baiti, sai zama farkon abin da ya fara da shi shine dawafi a ɗakin Kaaba. Thumma lam takun umratan, hakan bai sa ya zama umara ba. Thumma ra'aytul muhajirina wal ansara, sannan na ga muhajirai da Ansarawa yaf'aluna zalika, haka suke aikatawa. Thumma lam takun umratan, wannan bai sa ya zama umara ba. Thumma akhiru man ra'aytu fa'ala zalika, na ƙarshen wanda na ga ya aikata haka shine Ibnu Umara, Allah ƙara masa yarda. Thumma lam yanqudha umratan, sannan duk da haka bai warware wannan aikin nashi ya zama umara ba. Wa hadha Ibn Umar indahum, ai ga Abdullah dan Umar a wajensu. Afala yas'alunahu, ba za su je su tambaye shi ba? Ina fatan fahimta. Wala ahadun mimman mada ma kanu yabda'una bi shay'in, ba wani cikin wanda suka gabata ba su kasance ba, dole suka gabata, ma'ana ba su kasance suna fara da wani abu ba, hatta ya ɗau a qadamahum, ma'ana har sai sun sanya kafafuwansu a cikin Ka'aba din. Mina dawafil baiti, wato ba abin da suke farawa da shi fiye da dawafi a ɗakin Allah. Thumma la yahilluna, sannan bayan sun gama wannan dawafin ba sa warware aikinsu a ce sun shiga cikin tahalili. Kun fahimci wannan abu? Sai ce wa qarra aitu ummi, ni ɗin nan na ga mahaifiyata Asma'u kenan, wa khalati da innata, hina takdumani, lokacin da suke isuwa garin Makka, la tabtadi'ani bi shay'in, ba sa farawa da komai, awwala karan farko min albaiti ta la tabtadi'ani bi shay'in awwala min albaiti tadufani, ma'ana karan farko ba sa fara da komai sai dai suna farawa da dawafi ne kawai. Thumma innahuma, sannan su biyun nan duka, la tahillani, ba sa kasancewa cikin tahalili. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi in ba ku manta mun kanta shi a baya, wanda har hakan yasa na zo da Albaharul Muhitu Sajjaj wajen bayanin cewa yana da ɗan conflict. Ina fahimci wannan abun. Kaga inda an riƙe ba sai mun maimaita bayani akan wannan ba. An fahimci wannan abun. Asalin abin da yake faruwa, Abdullahi dan Abbas yake ba da fatawa cewa duk wanda ya zo kawai ya dawafi, kun tuna da ka yi dawafi ya zama mai kenan, shikenan ka shiga tahalili kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Shine sai wannan sahabi yake ba da fatawa cewa a'a, da manzan Allah da Abubakar da Umar da Usman da Ansara da muhajirai da waye dukkansu suna zuwa su yi dawafi a Kaba, amma wannan bai sa ya zama sun shiga cikin tahalili. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Muhallin shadi a taƙaice shine maganar dawafi cikin alwala. Allah ya sa mu dace. Malai ce qad akhbaratni ummi annaha ahallat hiya wa ukhtuha wa Zubair wa fulan wa fulan bi umratin falamma masaha rukuna hallu. Wanda ma mun kanta shi a baya cewa gwaggona ko innata ta ba labari annaha ahallat, ita ta ɗauki harama aikin hajji, hiya wa ukhtuha, ita da uwata Nana Asma'u kenan, wa Zubair da Zubair mijin Nana Asma'u kenan, wa fulanun wa fulanun, da wani da wani, bi umratin, sun ɗauki harama da yin umara. Falamma masa rukuna, lokacin da suka shafi rukunin Hajar al-Aswadi bayan sun gama mene, Sun gama dawafi, barakallahu fik. Ina fatan fahimta. Bayan gama dawafi sai ce hallu, sai suka warware daga aikin umararsu. In kun tona hadisi a baya muka ce cikakkiyar wayar shine lazimin ta falamma masa rukuna, kamar da suka sharhi, suka je kuma suka mene, suka yi sha, suka abin nan, suka rakata dawafi, suka yi Safa da Marwa, shi da suka samu tahalili a wannan waje din. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Muna katu an mu lokaci cewa lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Sai dai me muke cewa ne? Malam, ka faɗa mana. Me kake? Eh.
Malam, ko an samu manzon Allah bayan ya yi ɗawafi, ya yi raka'o'in nan guda biyu, yana yin addu'a?
In ya gama rako'in guda biyu, gaskiya ba a samu ba. Kawai ɗawafin, amma na rako'in kawai yake yi. An fahimci wani abu? Sai dai abin da ake cewa shine sanda kake ɗawafin nan ka dama kan ga yin addu'a a sana lokacin da kake ɗawafi ɗin da wasu zikirori. Waje ɗaya ne aka ce ana so kai wani zikiri, rabbana atina, tsakanin rukunin yamani zuwa hajarul aswadi. Nan an samu manzan Allah na wannan addu'a ɗin. Amma sauran wajen ba wata addu'a ke wanda za ka yi, kai za ka san abin da ka faɗa, bukatunka kai ka sani, zikiri za ka yi, mene kai ka san duk abin da za ka yi. Ina fata kun fahimci wannan. Yana ga cin kurakuran da alhazai ke yi shine sai a karantar da su wajen koyar da aikin hajji. In ka je za ka je duk wani aiki wai sai an faɗa wa ta addu'a, addu'ar rukunin yamani, addu'ar hajarul aswad, addu'ar waje kaza, duk ma anzalallahu biha min sultan, kawai ana tawal da mutane. Shi yasa wani sai je aikin hajjin bai iya komai ba. Abin da ake so, kamar da Malam Albani ba da shawara, alhazai waɗanda kwakwalwarsu ba ta ɗiban karatu sosai ba amma musulmi ne, kawai ka zo ka yi masu majigi kawai. Kamar da insha Allahu ta'ala ƙarshen wannan littafi za mu karanta kitabul hajji, za mu zo za aikin aikace insha Allahu ta'ala. Mai wa mu samu a samu wani fili, ina fatan fahimta, ai katako ko wani kyalle na Ka'aba, ai hajar da aswad din, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, ayi Safa da Marwa. Ina fatan fahimci wannan abin. Duk da wanda inda ake jin fahimta duk sai a kwatanta mutane su gani aikace. Dan har yanzu wannan katin da ake mutane wannan nan na mai gurin gurin aka. Ina fatan fahimta. A yanzu wani gurin gurin ke saboda shi bai ma taɓa suranta yaya abin yake ba. Kun fahimta? Yau da labarin Tudun Jukun ake sai duk sai ka gane. A ce da ka je Central Store in ba ga hanya ba wanda ya sha wahala zai gane ko ba gaba. Saboda an sani in aka ce in sallah ce ake cewa ai an tai kabar harama waje kaza ake sa hannu, wannan duk kowa zai ganewa. Amma aikin hajji yanzu a ce ana baka, ana so a maka describe na Los Angeles, America, aka ce ai in ka je wajen makwane ne, to daga nan wajen zaka ɗauki hanya hagu za ta kai ka layin kaza. Har yanzu jin zaka gani gurin gurin kawai. Ina fatan fahimta. Amma da zarar an zo an kwatanta, insha Allah in ka je aikin hajji ba za ka ruɗe ba. Allah sa mu dace. Sannan muke na kira ga malamai masu wa'azi, masu karantar da alhazai, gaskiya su da wahalar su kawai ga mutum ga yanda ake ɗaura harami, ɗauko haramin ka ɗaura ya gani. Ina fatan fahimta. Ka haura ka ce buga kafa ɗaya nan, buga ɗaya can, ya bubbuga ya gani. Ina fatan fahimta. Sai ga ba ya ta warware ba. To koya ma ga yanda ake sa harami, ga wajen da ake buɗe kafaɗa, ga inda ba za a buɗe kafaɗa ba, ga inda za ka fara. Shi kenan in yi hakin shi ta yi, ana fatan Allah ansa. Amma sai a hal da su. To rukun aikin hajji yana da rukunai guda biyar, na ɗaya kaza, na biyu kaza, sai ya dawo gina cewa waɗannan nuna mun ma kaza guda nawa ma aka ce, ko ba bitar da ake ba. In gama kuma sai a ce to sunnonin ihrami guda kaza, musahabai kaza, wajibai kaza, sharuɗa guda kaza, duk gama sai je aikin hajjin bai san komai ba. Duk kun wahal da su kawai, madadin ku zo ku yi masu majigi kawai.